Masu bibiyan wannan channel namu na Bamaina Maths Class, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau ma mun sake dawowa, muna ɗauke da differentiation yanda ake yin sa ta hanyar first principle. Kamar yadda kuka sani, mun yi wasu videos ɗin a baya waɗanda suka shafi shi first principle method. To a nan ce mana aka yi find the derivative of sin x using first principle method. Kowa dai ya san an yi differentiating ɗin sin x yana ba da cos x. To ta yaya, me yasa? Saboda haka za mu tabbatar da haka cewa lallai fa in an yi differentiating sin x zai ba mu cos x ta hanyar first principle kenan yanzu. Insha Allahu za mu nuna shi. Sai mu fara cewa solution. Daga nan ce mana aka yi find the derivative of sin x. So saboda haka ita wannan sin x yanzu sai mu yi letting ɗin y equals to sin x. Dama in an ce maka y equals to kaza, shikenan, in ma ba a gaya maka ba sai ka ce to let y equals to wannan abin da aka baka ɗin. So yanzu kawai abin da za mu ce, sai mu ce y equals to sin x. So idan kuna bibiyar mu a videos ɗin da suka gabata, daman mun ce a first principle duk inda ka ga y za ka ƙara mata dy, in ka ga x ka ƙara mata dx. So kaga nan za mu ce y plus dy kenan equals to, a nan kuma sin into x ɗin nan ita ma sai mu ƙara mata dx. Yawwa, to daga nan kana neman dy ne farko, tunda ai dy over dx daman shine derivative. To za ka ware dy, ka ɗauki y ta koma can sai ta zama minus. Sai ya zama kana da dy equals to sin x plus dx ɗinka, y in ta tsallako nan ta zama minus y. To abin da ya kamata mu sani daga nan, wannan sin x plus dx ta ya za ka buɗa shi? Za ka buɗa shi ne ta hanyar amfani da double angle formula da ake yi a trigonometry. Sai ka tuna, bari mu ce recall, ka tuna kenan. Idan kana da sin A plus B, me yake bayarwa? So wannan yana ba da sin A cos B plus cos A sin B. Wannan doka ce a trigonometry. Duk inda ka ga sin A plus B, kawai za ka yi sin wannan cos wannan, then plus cos wannan sin wannan. So in muka duba wannan ai yayi kama da wancan. Can a wurin A ɗinmu x ce, a wurin B kuma dx ne. To kaga za mu yi amfani da wannan a can kenan. Therefore mu sake komawa. Me muke da shi yanzu daga dy ɗin nan? Sai mu ce dy equals to, yanzu sin x plus dx irin sin A plus B ne. Kaga za ka ce sin A cos B, mu kuma za mu ce sin x cos dx kenan. Kaga sai mu samu sin x cos dx. Sai kuma plus, ga mun sa plus, sai cos A sin B. Mu kuma za mu ce cos x sin dx kenan. Cos x sin dx. Sannan minus y. Ga minus, ita kuma y daidai take da me an ce mana ita ce sin x. Kaga instead of minus y sai mu ce minus sin x. To daga nan sai mu ci gaba, sai mu duba mu gani. Ai nan muna da sin x, a can ma muna da sin x. To mu yi rearranging ɗinsu mana, wannan minus sin x ɗin ta dawo kusa da mai sin x ‘yar uwarta. Sai mu samu dy equals to sin x cos dx. In ta dawo nan tana nan a minus sin x ɗinta, tunda bata tsallaka equality sign ba, ba ta canja ba, tana nan a negative ɗinta. Sannan muna da plus cos x sin dx, sai mu sa plus cos x sin dx. To daga nan fa sai mu duba nan akwai common factor ai. Sin x a nan, nan ma muna da sin x. To za mu iya cire ta waje, sai mu samu dy equals to sin x into, nan tunda ka cire sin x waje saura cos dx kenan. Ga minus, ka sa minus. Sin x ɗinka already tana waje, sai ka sa 1 a wajenta, saboda sin x times 1 zai da maka da sin x ɗinka, then plus Cos x sin dx ɗinka. To daga nan fa, tunda derivative muke nema, kuma mun san derivative is dy over dx, to already muna da dy a nan. So mu dividing each term mana. Mu dividing each term by dx, nan mu yi over dx, nan ma over dx, nan ma over dx. So za mu samu dy over dx equals to sin x into cos dx minus 1, shi ma over dx, then plus cos x sin dx ɗinmu, shi ma over dx. Ka ko ina ka yi over dx over dx. To yanzu sai ka ɗauki limit as dx goes to 0. In kun tuna, dama haka muke yi a ƙarshe. So ka ga yanzu dy over dx ɗinka is equals to, sai ka ɗauki limit as dx goes to 0 na wannan sin x into cos dx minus 1 over dx, then plus wannan plus ɗin kenan. Ita ma wannan sai ka ɗau mata limit as dx goes to 0, shi ma na me? Na cos x sin dx over dx. To daga nan fa, me ya kamata mu yi? Sai mu duba mu gani. Shi wannan abin da yake a nan dx shine a nan. So kun ga sin x constant ne kenan, sai mu ciro shi waje. Sai mu ce sin x ya fito waje. Sai mu ɗauki limit na dx goes to 0. Tunda sin x ya fito yanzu, saura me? Saura cos dx minus 1 over dx. Then plus, a nan ma nan sin dx, nan ma ga dx a ƙasa. Kenan cos x a nan shi ma constant ne, sai ya fito waje. Sai ya zama cos x ga limit dx goes to 0. Me ya rage mana a can? Saura sin dx over dx. To daga nan shi ma akwai dokokin da za mu tuno na limit. Recall. Idan ka tuna a limit, idan kana da limit as x tends to 0 na cos x minus 1 over x, to zai baka 0 ne. Haka zalika idan kana da limit as x goes to 0 of sin x over x, shi kuma 1 zai baka. So me yasa muka tuno wannan? Abin da yasa shine wannan ya yi kama da wannan. Saboda dx ne a nan minus 1 kuma over dx, dx a sama, dx a ƙasa, nan kuma x a sama, x a ƙasa, kuma ga minus 1. So exactly wannan mun duba yana kama da wancan. To zai ba mu 0 kenan. A nan fa sin dx ne over dx, kaga ya kama da sin x over x, x a sama, x a ƙasa, nan kuma dx a sama, dx a sama, kaga shi kuma zai ba mu 1. So therefore yanzu me za mu ce? Sai mu ce dy over dx ɗinmu is equals to, a nan muna da sin x multiply by me? Idan muka duba nan gaba ɗaya wannan ya ba mu 0. Sai plus, can kuma muna da cos x, then limit as dx goes to sin dx over dx ya yi kama da wannan, shi kuma 1 zai ba mu. So therefore yanzu menene amsar mu? Amsar mu ita ce sin x times 0, 0. Wannan ya tashi aiki kenan. Saura cos x times 1, shi zai ba mu cos x. So wannan shine derivative na sin x ta hanyar first principle. Mun gode.